Sallallahu ala nabiyil karim. Ci gaba da karatunmu cikin littafin Alwafi fi fiqhil Maliki, darasinmu na yau darasi ne na 164, inda za mu tashi gaban nan ta sadlu da kuma qabdu. Muna cikin mustahaban sallah ne. Mala ya ce daga cikin mustahaban sallah lamba na 5, irsalul yadaini. In kai kabbara to sai ka sake hannunka ka yi sadalu badar rafi, bayan ka ɗaga su zuwa kafaɗa to sai ka sauke su biwa ƙarin a hankali, la bi quwwatin, banda sauke su da ƙarfi, wala yadfa'u bihima man amama, kar ka je ma ka samu na gabanka, limunafatihi lil kushu, domin sauke hannun da ƙarfi kuma sai kaga wani yana gaba da su haka kafin kuma su tsaya. Kaga wannan wasa ne, babu kankan da kai gaban Allah. Bainal qabd wal irsal, ga tattaunawan malamai tsakanin riƙe hannu wato qabalu da kuma sake hannu sadlu. Mun gane wannan ko? Malai ya ce ikhtalafa ulama fil qabdi, malamai sun yi saɓani game da riƙe hannu. Menene qabalu? Wad'ul yadaini alal yadi, a wad'ul yadi alal yadi, dora hannu akan hannu, wal irsal, da kuma sake hannun gaba ɗaya, baka dora wani akan wani ba. Ala salasati aqwal, malamai sun yi maganganu har guda uku. Wahiya, magana ta farko, muna da mazhaba ta farko. Mazhaban nan ta farko su wane ne suke cikinta? Akwai Ibnu Zubair, Abdullahi dan Zubair, sahabin manzon Allah. Akwai Hasanul Basari, shi tabi'i ne. Akwai Ibrahimun Nakhai, shi ma tabi'i ne. Wannan ana magana duk na gaba da su Imamu Malik kenan. Wallaisi Ibnu Sa'ad, da shi ma wannan babban tabi'i Laisi dan Sa'ad. Wa ma naqalahu Ibnu al-Qasim, da abin da Abdurrahman dan Qasim ya ciro an Malikin, daga malaminsa Imamu Malik, wa huwa al-mashhur, wannan shine ya shahara inda ashabihi, a wajen almajiran Maliku. To waɗannan gaba ɗaya su sun tafi ne akan al-irsal, shine sadalu, sake hannu suke a sallah waɗannan. Aka ce malamai ko kuna da dalili akan sake hannu? Wasu dallu sun kafa hujja lihazal ƙauli, game da maganar sallah a sake hannu, bi hadisi musi'i salatihi as-sabiq, da hadisin mutumin nan da ya bata sallah annabi ya koya masa tun daga farkon sallah har ƙarshen ta, ya koya masa ba tare da ya ce ya riƙe hannu ba. Da riƙe hannu wani abu ne a sallah, da riƙe hannu yana da gayar mahimmanci a sallah, to da annabi ya koya wa musi'uwa ne. Wannan ko hujja ce mai kyau, kuma hadisin musi'u salati hadisi ne ingantacce gaba da baya. Mun gane wannan ko? Sannan suka ce to wali annahu yunafil kushu, sannan suna ganin kuma riƙe hannu yana kore kankan da kai ga Allah, kaman kana yi ne domin mutane ko? To kama tajjal malikiya, a ba mu zo nan ba. Kama tajjal malikiya, malikiya kuma sun sake kafa hujja bi anna hadisul qabd mansukha. Suka ce hujjarsu ta gaba, hadisan riƙe hannu gaba ɗaya sokakku ne, gogaggu ne. Aka ce saboda me? Suka ce bi fi'lihi sallallahu alaihi wasallam akhir umrihi, annabi a ƙarshen rayuwarsa sadlu yayi ba qablu yayi ba. Saboda haka abin da annabi ya mutu yana yi shine tabbas, wanda yayi a farkon rayuwarsa an soke shi. Annabi yana shirin zai bar duniya, Ya kamata ya bar mutane akan abin da ba shi ba ne yafi? Zai bar mutane akan abin da shi ne. Jama'a, kuna jin wannan? Hujjar su kenan. Sannan suka ce bayan wannan annabi a ƙarshen rayuwarsa ya sake hannunsa ne, wa huwa ma baqi alaihi amalu ahlil Madina, shine abin da mutanen Madina suka yi bayan rasuwar manzon Allah. Saboda haka su Malikiya hujjarsu duk abin da mutanen Madina suka dawwama suna yi shine sunnan manzon Allah, domin a gabansu ake yin abin. Sannan kuma annabi ya yabe su, mutanen arziki ne. Jama'a, mun gane wannan ko? Wannan su ne hujjojin Malikiya ko? Malam kuma dai garin ɗeba ɗebe ɗebe wata rigima kuma ya ce kama tajjati Shi'a aidan, Shi'a ma wai sun kafa hujja. To wa ke maganin Shi'a? An yi maganan wannan ba sai a rabu da su. Bayan alqabd min maktusa bihi al-anbiya, su kuma in kaje wajen Shi'a sai su ce qabdu na annabawa ne, annabawa ne suke yin qabdu.
Sauran mutane alaihi salatu. Yanzu Malikiya sun kafa hujja da hadisin musi'u sala, sun kafa hujja da cewa hadisan qablu sokakku ne, sun kafa hujja da aikin manzon Allah na ƙarshen rayuwarsa. Sannan kuma sun kafa hujja da mutanen Madina sadulu suke yi, sallama ɗaya suke yi, shi yasa mazhaban Malikiya ta dora kan wannan. Mun gane ko? Ba mazhabul jamhur, menene kuma taron malamai su kuma suka tafi a kai, waɗanda su kuma wato suke ganin cewa riƙe hannu shine yafi. Wa ma naqalahu Ibn al-Hakam an Malik. Sannan cikin almajiran Malik ma akwai wani wanda ake ce masa Ibn al-Hakam, shi ma ya ce fatawar Maliku kabalu ce, bayan fata fatawarsa a can, amma shi ya ce shi ma almajirin Maliku ne, shi ma Maliku ya ce a yi ƙabdu. Huwa mashru'iyya wad'ul yumna ala al-yusra, shine mutum ya dora dama akan hagu ko dora dama akan hagu ko wannan hagu wannan kuma dama, shine wadu. To ko kuma kabdu ake yi ne? Kabdu kuma kaga riƙe hagu ta riƙe dama, ko shi haka ake yi ne? Wanne ne ake yi? Wadu ake yi ko kabdu?
Wanne ne fi? Wastadallar jamhur bi hadisi Wa'il bin Hujr, su ma suka ce ga hadisin Wa'il dan Hujr radiyallahu anhu annahu ra'a annabiyya, shi wa Wa'il dan Hujr ya ce ya ga annabi rafa yadayhi hina da kala fi sala, ya ga annabi lokacin da ya shiga sallah, kabbara sai ya kabbara, hiyala uznaihi, ya daga hannu har daidai zuwa kunnen shi, summalta hafa bi thawbihi, sai ya lulluɓa da mayafinsa, summa wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra, sai ya dora hannun dama akan na hagu ko. Falamma arada an yarka, da zai yi ruku, aka raje yadai, sai ya fitar da hannayensa min saubi, daga mayafin, summa rafa'ahu ma, ya daga su, summa kabbara, ya kabbara, faraka ya ruku. Falamma qala sami Allahu liman hamidahu rafa'a yadai, ya daga hannayensa. Falamma sajada sajadataini, a falamma sajada sajada baina kaffaihi, da zai sujada kuma sai ya sujada tsakanin hannayensa ko kamar yadda muke. Suka ce to wannan hadisi hujja ne na mene? Na wad'ul yadi alal wad'u yadi yumna alal yusra. Kamar sadallu bi hadisin ukra, sun kafa hujja da wasu hadisai daban, balagat 20 hadisan, sun kai hadisi wajen 20, an samaniyata ashara sahabiyya, sahabi wa tabi'ina da tabi'ai sun kai guda 20 da suka fitar da wasu hadisai ba wannan ba. Samaniya a hadisai 20 ne, amma masu ruwayan su 18 ne. Daga cikin akwai wanda suka ruwaito biyu kenan, in ka hada ya zama nawa? 20 kenan ko?
Mutum 18 sun ba da naira 20. To akwai wanda suka ba da naira 2. A ɗaiɗai suka bayar. Ko kowa ya ba da naira ɗaiɗai, amma dai akwai wanda ya ba da naira 2. Yawa. To jama'a, mun gane wannan ko? To kaji su kuma hujjojinsu kenan yasa suke ce a yi wad'ul yumna alal yusra. Sai mazhaba ta uku kuma, mazhabul Auza'i. Akwai wani malami shi kuma shi kaɗai yana ce masa Imamul Auza'i, babban malami ne, ya ce at-takhayyir, kai wanda kake so, bayan al-qabd wal irsa. Wata rana ya zo sallah sai a ga ya saki hannu, wata rana sai a ga ya riƙe. Wannan mazhaban waye? Eh, tare da waɗanda suka bi bayan shi. Wallazi intaha ilaihi muhaqqiqul Malikiyya, amma malamai mazauna ilimi a Malikiya abin da suka ce a ƙarshen magana bayan wannan fa an yanyanke maganganu ne, inda za a yi ta irin maganganun da ake a talabijin da waye, to sai mai wajen sati nawa nawa muna wannan surutu. Ya ce to amma abin da Malikiya ta kai ƙarshe a kai huwa jawazul qabdi fi nafli mutlaqan. Suka ce za ka yi nafila ka yi qabdu, amma fil fardi fa yajuzu idza qasada bihi al-istina. Idan za ka yi qabdunka da niyyan sunna, ba dan ka nuna wani ka bashi haushi ba, suka ce ka yi abinka. Wa yukrahu idza qasada bihi al-i'timad, amma idan kana nufin ka fi jin daɗin tsayuwa a sallah ne, ka dogara a jikin hannunka, wannan makaruhi ne. Au izharul kushu, ko kayi ne dan ka nuna mutane kai mai kankan da kai ne, ka yi haka. Eh, suka ce wannan makaruhi. To Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace. To kun ji maganan qabdu da magana kan sadlu, duka sunnonin manzan Allah ne, amma wanne ne aikinsa na ƙarshe? Sadlu. Wannan ba jayayya, ba jayayya. Komai mutum da yake son ya fifita qabdu akan sadlu ya tabbatar da aikin manzan Allah na ƙarshe sadlu. Aikin manzan Allah na ƙarshe sallama da ne, don ko shi mutanen Madina suke. Jama'a, mun gane wannan ko? Eh, to amma wannan ba zai hana mutum yana son ya qabdu ya qabdunsa ba, domin akwai hujja. Ba zai hana mutum ya sadulunsa ya sadulunsa ba. Matsala ka ce sadulu bid'a ne, ko ka ce sadalu ba ta da hadisi ko ɗaya, a haka ake faɗa. Sannan kuma a ƙa'ida ba yawan hadisi ko masu ruwaya shine yake rinjayar da magana. Ruwaya wani abu ne da yake iya shahara. Mun gane wannan ko? Yanzu hadisin qabdu ɗin nan gashi an ce sahabi 20 ya ruwaito, a hadisi 20 sahabi 18. To hadisin niyya ko mutum da ne ya ruwaito shi. To tsakanin niyyar da kabul wanne ne ma yake cikin jeri? Niyya me? To mutum da ne ya ruwaito shi. Shi na sadallin ma in ba irin nan ba ma ai ba ka jin labarinsa, ko a musahabi ma ba a sa, ko ana sa kabulu a ciki. To ashe da yawa ne hadisin mutum 18 maganar su ita ce mene farilla, hadisin mutum ɗaya kuma to ba yawa ake bi ba. Ya hadisin wannan ya fi a ba nan ake magana, ana neman wanne ne ya fi rinjaye, arrajihu ake nema. Jama'a, mun gane wannan ko? To Allah ya dora mu akan daidai, Allah ya sa mu gama lafiya. Sai mu tashi sifatul qabdil manduwa. Eh, yaya ake yin qabdun ma? Ita ka san qablu rikici ne da ita. Eh, a ƙirji ake sa hannun ko a daidai ramin ƙirji ko a ƙasan cibiya ake sa hannun? Eh, kuma ana shigar da ƙarami ko sannan a ɗora waɗannan, haka ake yi ko haka ko haka. Amma ka sake hannunka, in an dago daga rukuwa na sake sa hannu ko ba a sake sawa? Duka a kabulu ake samun waɗannan Shiga da ficen. Amma ka sake hannunka shi. Allah ya taimake mu, Allah ya samu gama. Waɗannan malamai da suke ta kawo irin waɗannan abubuwa na rudani ko na rudarwa, wato suna da ƙarancin karatun fiƙihu, ya yi musu ƙaranci. Sannan kuma burinsu, wallahu alam, shine su fitar da wani abu sabo kamar na yayi. Yanzu misali, sai ya ce duk wanda ya shigo masallaci zai gaiso masallaci, hadisi ya tabbata wannan. To amma wanda yake wajen masallaci fa, shi zai yi nafila ko ba zai ba? Sai mu ce wajen masallacin masallaci ne ko ba masallaci ba ne? Shi bai san masallaci ba ne. Annabi ya ce ju'ila liyal ardu. To balle ka zo ka yi shimfiɗa, ya tashi daga titi ya komawa, to kafin ka zauna ya gaiso masallaci, inda za ka yi sallan masallaci ne. Haka annabi ya ce. Yana daga cikin darajarmu ko ina masallaci ne, ko ina. A cikin littafin Fathul Majid suka ce fa kullu makanin yutukiza fihi lissalati faqad tukiza masjidan. Duk inda ake yin sallah to ya zama mene? Shi bai sani ba. To ko a wannan ma muka bar shi, ai mun masa ƙofar rago. Wanda haka jama'a kun zo ku yi nafila ku. Cikin masallaci a yi nafila. Inda za ka yi sallah yanzu ya zama wa? Sai ka tashi kafin ya zama ba masallaci ba. Kuma na cikin masallaci lada nawa ya bi ka da shi? Babu. Wataƙila ma ka fi shi lada don shi akan kafet ya sa mene? Kai kuma a original ka sa goshinka. Ka sa ba tafi lada ba? To, saboda haka wannan dishir me yake mana? Kawai mutum ya nafilarsa ko a wajen masallaci ko a cikin masallaci, shikenan. Allah ya sa mu dace. Kuma duk inda ka shirya za ka yi sallah, ko da dadduma ko ba dadduma, sunan shi yanzu kuma masallaci. Yawwa. To malam, shi ma duka waɗanda dai suke matsala da fiqhu ne. Wato akwai wani mutum ana ce masa Sulaikul Gadafani, ya shigo masallaci, annabi yana huduba, sai ya nemi guri ya zauna, ya ce kayi nafila? Ya ce bai yi ba. Annabi yana fa huduban, ya bar huduban ya tambaye shi, sai ya ce to tashi kai. To bayan Sulaikul Gadafani an taɓa samu manzon Allah ya gaya wani kuma? Ya kamata masu kafa hujja da hadisin Sulaiku Algadafani su ce eh, wane ma ya zo annabi ya ce yayi, wane ma ya zo Abubakar ma ya ce yayi, wane ma ya zo Umar ma ya ce yayi. Tunda dai ai ba Sulaiku ne zai yi latti shi kadai a duniya ba. To ba taɓa yi ba sai na Sulaiku. To masu san su yi sai su ce ko liman yana huduba ka yi, alhali sauraron huduban wajibi ne, ita kuma wannan sunna ce. Rashin sauraron hudubar zai iya rage wa mutum lada mai yawa, har ma ya iya sa ma ya rasa ladan sallah. Domin idan ya zo ya ce Allahu Akbar, wani sai ya bar liman ya waiga, kaga ya ɗauka wa masu jin huduba hankali kenan. Saboda haka ba a yi. Shi yasa daga kan Sulaikul Gadafani, kaga wannan hadisi na Sulaikul Gadafani ɗaya ne, amma masu ruwayarsa sai ka ɗauka ya kai guda 10, sai ka ɗauka mutum 10 ne ma aka yi wannan, amma hadisin ɗaya ne tak. Ba na raina ɗayan ba ne, yana nuna akwai dalilin da ya sa annabi ya ce Sulaiku ya sallah don mutane su gan shi. To amma wanda shi ba fahimta yake nema ba, ya ce tunda annabi ya ce, kamar me yin nafila ne bayan an yi asuba, zai tashi kawai yana rakata alfajir, wai dan ya ji annabi ya bar wani yayi. To shi wani kuma sai ya ci gaba da yi. Kai da kullun sai ka ki fitowa sai an idar da sallah dan ka nuna wa mutane kai ya bar sunnan annabi ya kama abin da ba sunnan annabi ba kenan. To irin waɗannan duka suna da yawa, sai dai haƙuri. Yan zahiriya ne.
Sunan mazhabar su zahiriya. Duk abin da hadisi ya zo da shi ba ruwansu da sirrin magana da take ciki. Ko an soke ko ba a soke ba, su ba ruwansu da wannan. Tunda dai hadisi ya inganta, hadisi ya inganta cikin littafin Al-Bukhari, ya inganta cikin Sahihu Muslim. To in ya inganta shine aikin Annabi na ƙarshe. Akwai nasiki, akwai mansuki. Kawai dan ya inganta to kuma da shi ake aiki. Shekaran jiya muka karanta hadisin Busra da ɗaya hadisin da yake cewa ka taɓa zakarinka ai jikinka ka taɓa, alwalanka na. Hadisin Busra kuma ta ce ka sake alwala. Duk hadisai ingantattu. Wani kawai zai ce in ka taɓa zakarinka yi sallar ka kawai. To kaga dole za a duba wanne ne na farko, wanne ne na ƙarshe. Sannan kuma na taɓa zakarina, ai kama akwai tambaya wajen jiki da jiki ko ta bayan riga, wanne ne ba taɓa waye ba? To sai malamai suka ce wancan hadisin ta bayan riga ne, tunda a sallah ne mutumin yana sallah ya ce na taɓa zakarina, da wuya mutum koye haka yana sallah, kamar da ya ɗan ji kaikayi ne ya shi na nabi ya ce a wannan ba komai. Wancan kuma duk wanda ya taɓa jiki da jiki, su waye za su yi maka wannan bayanin? Malamai, masana lugha, masana hadisi. Da amma ɗan zahiriya, zahirin hadisi ba sai ka sake alwala ba, shikenan sai ya je ya ta rudu ya ta hauka, ya kuma zo gidan TV ko wani waje yana gaya mutane. Allah ya samu dace, Allah ya samu gama lafiya. Zahirin hadisi ba sai ka sake alwala ba, shikenan sai ya je ya ta rudu ya ta hauka, ya kuma zo gidan TV ko wani waje yana gaya mutane. Allah ya samu dace, Allah ya samu gama lafiya.